Wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma kuna kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri ne ta gidan Rediyo Rahma da ke Kano akan mita 97.3 a zangon FM, da kuma Rediyo Rahma da ke Abuja akan mita 104.1, sai kuma gidan talabijin na Rahma akan tauraron dan Adam na Najeriya, wato Nicom Sat. Kamar kowane lokaci muna tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe ke samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku. Sannan kuma za ku yi aiko mana da sakonnin tambayoyinku kan al'amuran da suka shafi addini da rayuwa ta cikin wannan shiri ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com, da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Kuma yau muna Asabar, 8 ga watan Dulkada na shekara ta 1442 bayan jira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 19 ga watan Yuni na shekara ta 2021. Sunana Anas Idris Hassan da zan kasance tare da ku a cikin wannan shiri, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hadisi ya tabbata na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda al-Imam Tabarani da al-Hakim suka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda shi da mahaifinsa, yake cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa: man a'ana zaliman liyudhida bi batilihi haqqan bari Allahu bari'a min zimmati Allah wa zimmati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk ya taimaki wani azzalimi don ya ga ya rushe gaskiya da ƙaryarsa, to wannan Allah subhanahu wata'ala wato ya riga ya kuɓuta daga alkawarin da ke tsakaninsa da Allah, ya kuma bar alkawarin da ke tsakaninsa da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wani hadisi tsawatarwa ce ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake yi ga waɗanda suke shiga cikin sha'anin da za su taimaka wa wani azzalimi a yayin da yake zaluncinsa, su taimaka masa ko da magana ko da aiki ko da shawara ta yadda zai yi amfani da ƙaryarsa da rashin gaskiyarsa ya rushe wani haƙƙi na wani daga cikin bayan Allah. To annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to wannan alkawarin da ke tsakaninsa da Allah ya warware shi, alkawarin da ke tsakaninsa da manzo sallallahu alaihi wasallam ya warware shi. Domin alkawarin da ke tsakanin Allah da bawansa, Allah da bawansa shine mutum ya zanto mai kiyaye gaskiya, mai taimakon gaskiya, mai tsayawa tare da gaskiya, mai taimakawa masu gaskiya. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Sannan alkawarin da yake tsakaninsa da manzo sallallahu alaihi wa sallama shine ya zama tare da masu gaskiya a koyaushe, kuma ya zama mai faɗar gaskiya, mai taimakawa gaskiya, mai goyon bayan gaskiya duk sanda aka samu wata takaddama. To yayin da mutum ya zaɓi ya kasance tare da azzalimi lokacin da yake tsaka da zaluncinsa, lokacin da ya cutar da wani, ya ƙwaci haƙƙinsa ko ya zauna haƙƙin wani, shi kuma ya zanto ɗan goyon baya ne, ɗan mara masa baya, ɗan masa kanzagi, to wannan lokacin shi ma sun yi hannun riga da alkawarin da ke tsakaninsa da Allah subhanahu wata'ala. Wanda kuma wannan ba ƙaramar asara ba ce gabawa ya zanto tsakaninsa da Ubangiji subhanahu wata'ala an yi irin wannan raba hanya, ya zanto tsakaninsa da manzo sallallahu alaihi wasallam sun raba hanya. Akwai hadisi wanda al-Imam Ibn Majah ya ruwaito, hakanan Hakim ya ruwaito shi shi ma, hadisin Abdullahi dan Umar, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa: man a'ana ala khusumatin bi zulmin aw yu'inu ala zulmin lam yazal fi saqatillahi hatta yanzi. Wanda duk ya taimaka wata rigima da zalunci, wato ya shiga wata rigima Amma ya shiga shi ma domin a yi zalunci, domin a yi rashin gaskiya, ya shiga ya taimaka, ko kuma ya taimaka ma wani azzalimi akan zaluncinsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yazal fi sakhatillah, wannan mutum ba zai gushe ba cikin fushin Allah hatta yanzu har sai ya bar wannan abu da ya shiga. Wannan duk yana nuna mana cewa har kullum ka kasance mai gaskiya, ka kasance mai goyon bayan gaskiya, ka kasance mai neman haɗa kai da masu gaskiya. Duk wani abin da kasancewa babu gaskiya, akwai cutar da wani a cikinsa, akwai cin haƙƙin wani a cikinsa, to kakka kuskura ka zamo cikin wannan fatin, ka zama cikin wannan ɓangaren, ka zamo tare da waɗannan tafi, tare da wannan tafiya ko tare da wannan azzalimi. Domin in kai haka, Allah subhanahu wata'ala in ya tashi ba azzalimin kaɗai zai hukunta ba, da kai tare da shi za ku hukunta, ko da kuwa shi ya mori wannan zaluncin, wato shi ya amfana da zaluncin da ya kai baka amfana ba. Amma Allah ya tashi kama ku duka zai kama ku. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya tashi maganar a Fir'auna, sai maganar Fir'auna da Hamana da sojojinsa, inna Fir'auna wa Hamana wa junudahuma, da shi da sojojinsa da wazirinsa duka Allah subhanahu wata'ala sai ya haɗa su ya musu hukunci, kanu khati'in, sun tabbata mutane ne masu wato laifin ganganci. Saboda me? Saboda su waɗannan duk da cewa ba su ne suka ƙirƙiri zaluncin ba, ba su suka ce a zo a yi zalunci ba, amma kuma an yi amfani da su wajen tabbatar da zaluncin. An yi amfani, shi Hamana ya zama mai ba da shawara ne, ɗan kanzagi ne, shi yake ziga, shi yake ba da wasu ideas na yadda za a zalunci Banu Isra'il. Hakanan waɗannan sojojin na Fir'auna da 'yan sandansa da 'yan koransa, su kuma da su ake yin amfani da ƙarfin iko wajen a tirsasa cewa marar mai gaskiya sai an ƙwace haƙƙin, wato an mai da shi mara gaskiya, sai an cutar da shi. To da Allah ya tashi bai kama Fir'auna kaɗai ba, sai ya kama shi da tawagarsa gaba ɗaya. Shi yasa da aka tashi halakar da su, aka halakar da su gaba ɗaya, da Fir'aunan da jama'arsa duka, waɗanda suke take masa baya, waɗanda suke masa rakiya, suna zuga shi akan abin da yake yi na laifi. Saboda haka har kullum ka kasance mai gaskiya, sannan kuma in wani abu ya taso to ka tabbata kana bayan masu gaskiya, kada ka shiga tare da marasa gaskiya. In aka tashi kamawa duk gaba ɗaya za a kama ku, ko da kuwa kai ba kai ne ka ƙirƙiri wannan rashin gaskiya ba, ko da kuwa kai baka amfana da wannan rashin gaskiya ba. Kamar yadda yake da yawa yake faruwa, za ga wani lokaci wani ya je ya taryo wani abin da yake zalunci ne a ciki, ba shi da gaskiya, amma wasu su ɗaure masa gindi, duk da su ba wai amfana za su yi da abin da yake ciki na rashin gaskiyar ba, a'a, amma dai kawai watakila ko dan suna ga suna tare da shi, bai kamata a bar shi shi kaɗai ba, ya kamata a taimaka masa duk da dai gashi azzalimi ne, a taimaka masa kuma akan zaluncin. Domin abin da ake buƙata, dan uwanka yayi zalunci ko yana zalunci, kakka zama wato tare da shi a cikin zaluncinsa, a'a, ka zama tare da shi wajen ka hana shi yin zalunci. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce unsur akhaka zaliman aw mazlum. Qalu ya Rasulullahi ansuruhu mazluman fa kayfa ansuruhu zaliman? Qala ta'khudhu yadahu wa tamna'uhu min zulmihi, aw kama qala sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka zamo tare da ɗan uwanka, sawa'un shine azzalimin ko kuma shi aka zalunta. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, muna iya kasancewa tare da shi yayin da aka zalunce shi, to ya za mu kasance tare da shi bayan shi ne azzalimi? Baki sallallahu alaihi wasallam ce ka kama hannunsa ka hana shi yin zaluncin, ka taimake shi. Wannan ita ce nusrar da ake buƙata, ba irin ta jahiliya ba, wanda idan mutum ya je ya yi tsokana, ya taryo wata rigima, kawai kabilarsa da danginsa za a tare a mara masa baya a yi rigimar tare da shi, ko da ko ba a san dalilin wannan rigima ba, ko da ba a fahimci gaskiyarsa a cikin wannan rigima ba, tunda dai shi ɗan gida ne, to shikenan ana tare da shi, ko ma menene shi dai ana goyon bayansa. Wanda wannan shine logic, shine mantiki na mutanen jahiliya. La yas'aluna akhahum hina yandubuhum ila alqitali ala ma qala burhana. In har ya ce ku fito, ku fito, za mu je mu yaƙi kabila kaza ko jama'a kaza, to ba a tambaye shi me hujja, me yasa za mu yaƙe su, me suka yi mana za mu yaƙe su? A'a, Da dai shi yana tare da su shikenan. Kamar yadda ɗayansu yake cewa: wahal ana illa min ghaziyata in ghawat ghawaitu in.